Matasa a jihar Zamfara sun bi sahun takwarorinsu na Najeriya wajen gudanar da zanga-zanga a garin Gusau. Zanga-zangar dai, wadda ke da manufar tirsasa ma gwamnatin tarayya ta biya musu bukatunsu dai, ta gudana a cikin kwanciyar hankali da lumana a faɗin jihar nan. Da yake karɓar matasan a madadin gwamna, mataimakin gwamnan jiha Malam Mani Mummuni ya ce gwamnatin su ta damu matuƙa da mawuyacin halin da matsalar ta'addanci ta sanya al'umma a faɗin jihar nan. Sa'an nan ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen yaƙin da suke yi da ta'addanci har sai an samu nasara. Gwamnan ya kuma yaba ma matasan bisa gudanar da zanga-zangar su ba tare da saɓa doka da oda ba.
Duk shugaba ba zai so ya samu kainai ta da yake shugabanci kamar haka ba. Suna kuka akan wasu matsalolin da suka dame su, kuma bai yi tsaye ga ya kai ƙarshen su ba. Tare muku da ku abin da ke faruwa a ƙauyukanmu, ni Honorable Mani, mataimakin gwamna, ni ke zuwa ko ina ne waɗanda garuruwan da huɗu duk na sha zuwa domin jajantawa da ganin abin da ya kasance da kai gudunmuwar gwamnati kamar da aka saba.
Tun farko a nasa jawabi, shugaban masu gudanar da zanga-zangar na jihar Abdulbasir Umar ya ce sun gaji da ana kashe mutanensu tare da garkuwa da waɗansunsu, sai ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta ɗau matakan kare rayuka da dukiyar al'ummarsu.
So da wannan ne muke kira ga gwamnatin tarayya da ministocin tsaro su ji tsoron Allah, su taimake mu, su kawo mana tsaro, domin akwai dajin Manhaye da na san ana iya noma miliyoyin buhunna tsakanin masara da shinkafa da waken suya, amma yanzu ko mudu ɗaya ba wanda yake noma a cikin dajin. 'Yan ta'adda sun riƙe shi, domin dajin daga Sambisa a Najeriya sai shi.
Shaguna da sauran wuraren kasuwanci dai a garin Gusau sun kasance rufe saboda fargabar karya doka daga masu gudanar da zanga-zangar. Muhammad Muhammad Dan Sa'idu.